Kusan 4 haka. Magana ce ta da Professor Ibrahim Makari ya yi, limamin masallacin Central Mosque. To ina ji yana cikin wa'azin nan akwai mas'alar da ya ɗauka yana tattaunawa game da ƙila halin rayuwa da mutane suke samun kansu, musamman mata, ko har abin ya kai ga tilasta su su yi zina zan su samu abin da za su ci. Akwai wannan, an kai wannan matakin a Najeriya. Yanzu ana ciki ne zomo-zomo. To dai maganan yanko ta aka yi, na ta ƙoƙarin in samu lokaci in dan bi in ɗauko karatun in na saurara daga farko. To ni abin da nake so shine idan za mu yi magana mai adalci, ko ba haka ba? Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Idan za ku yi magana ku yi adalci, ko da wannan mutumin nan dan gida ne. In ya faɗi gaskiya a ce gaskiya, in ba gaskiya ba ko da dan gida ne a ce ba gaskiya ba ne. Sannan wala yajrimannakum shara'anu qaumin alami Allah ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kar kiyayyen wasu yasa kawai dan ba ƙungiyar ku ɗaya ba, ko ba dariƙa ku ɗaya ba, ko ba waye ba, ko ba mazhaba ku ɗaya ba, yasa ku ki masa adalci. Allah ya ce i'dilu, ku yi adalci, huwa aqrabu littaqwa. Hakan shi yafi kusa da tsoron Allah. Sai ya ce ya halatta mace ta yi zina domin ta nemi abin da za ta ci. Amma ku ji maganar fa, ni na so da abin da sauri nake, kun ga na manta da abubuwa da yawa a gida. Saboda I'm so I'm ina cikin busy yau gaskiya sosai. To akwai abubuwan da na so in danna muku sautin saboda ku ji maganar tasa, amma na san maybe in kun je media za ku iya gani. An fahimta? Wanda yake buƙata ya je media zai iya gani, ko kuma za mu iya tura wa mutane link din. So sai ce ba wai ya faɗi kalmar mutlaƙan ba ne, cewa ya ce in mace ta samu kanta a halin da tana neman abinci ta rasa, ta yi bara ba ta samu ba, ta kuma gashi yunwa ya dame ta ta yadda za ta iya mutuwa, sai kuma ga wani ya ce zai ba ta kuɗi don ya zina da ita don ta ci abinci, sai ce a wannan matakin ya zama lalura, za ta yarda ta ya ba ta kuɗin ta ci abinci. Kun ji wannan magana ina kawo shi ne yadda ya faɗa ba, kun ji? Ba wai a'a yadda ya faɗa ne nake hakaito muku. Ka gane? Kun san akwai gidajen jaridan da sai su in kai magana irin wannan, ka san ba masu tada fitina irin yan media. In kai magana irin wannan sai a yi quoting ɗinsa kawai, sai a rubuta a sa hotonka, sai a ce ka ce kaza. Wanda bai bibiya abin ba sai ya kasa maka adalci. To ni da na ga abin ana ta wasi, na nemi bidiyon, har shafin Prof Makarin na shiga, na danna live na bidiyon dan in saurara daga farko, sai lokaci bai banna ba. To amma dai na datsa daga inda daidai yake magana, wanda nake kyautata zaton kila wata ne ta nemi fatawa daga wajensa kan cewa tana cikin wani yanayi gashi gashi, amma ba ta iya samun abin da za ta ci sai ta yi zina. Akwai su da yawa, har mata aure akwai wanda sun samu kansu a wannan yanayi. Mu mun san da wannan, mun sani muna samun kes kes irin wannan. Ni akwai wanda mata taba kira na kan wannan kes din, kan cewa mijinta baya iya bata abinci kuma tana da yara, kuma gashi ana cikin halin yanayi. Wallahi wani lokaci sai ta yi zina take iya samun abin da za su ci. To yanzu na ce mijinki ya, ta ce wallahi ya sani baya da iya ne kawai, shi ma ya san rayuwar ta yi ta kawai kawai aka iya kawai. So to wannan matsala idan aka kawo ta ba da ka za ka ba da amsa ba, da ilimi matsala za a duba, a ma'ana za a duba malamai suka ce na musulunci. Shin musulunci ya yarda da haka ko bai yarda da haka ba, ko ba haka ba? Asalin abin da ya Prof Makari ya gina matsalar wannan fatawar akai, ya gina ta akan wannan ayar ne, ayar da ke cikin Suratul An'am, aya ta 119. Allah ya ce wa malakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alai. Asali yayi qiyasi a babin usulu fiqi, kuma akwai abin da ana yin qiyasi, ba asali ba, aya bata zo da shi asali ba, amma sai a duba abin da aya ta zo da shi wanda yake kama da haka, sai a bashi hukuncin wannan. An fahimta? To shi sai ya gina kiyasin sa akan wannan aya. Wannan na magana ne dan in masa adalci, mu ma muku adalci, ba kai na adalci, ko ba haka ba? Yawwa. To sai ya ce wa malakum alla ta'kulu mimma dhukira smullahi alaihi. Menene yasa ba za ku ci abin da Allah aka ambaci sunan Allah akai aka yanka ba? An ji wannan?
Sai ce wa qad fassala lakum ma harrama alaikum, wanda hakika Allah ya riga ya rabe muku abin da aka haramta muku, ya haramta muku, illa ma turittum ilai, sai abin da lalura ya kai ku ga amfani da shi. An riga an fayyace muku kaza halal ne, kaza mai haram ne, ko sai abin da lalura ya kai ku zuwa ga cin haram din. An fahimta? Kenan in lalura ta kai ku ga zuwa ga cin haram, laifin yawa ya faɗi. An fahimta? To akan wannan aya ya gina gaba ɗaya fatawarsa. To sai malamai suka kawo maganganu akan wannan ayar. Ina so in fara da matsala ta farko ne sai in je mataki na biyu, dan a fatawar tashi duk da haka akwai inda akwai kuskure. A iya fahimta ta kenan. To sai malamai suka ce in mutum yana jin kishin ruwa bai samu ruwa ba sai giya mai sanyi, zai sha ko ba zai sha ba? Kishi kishi kuma kishin da zai iya hallaka ka. Amma an lebi ruwa an rasa, sai me? Sai ga giya. Ya halatta a sha ko bai halatta a sha ba? Eh?
Za a sha amma ba da yawa ba.
To kaji. Ya ce wai za a sha amma ba da yawa ba. To idan aka sha da yawa ba? To yanzu ka sha za ka ɗaya ba ya koya ne. Eh, in ka sha ba sai ka ɗan kwanta ka ɗaya bacci ba. Eh? To, mu je zuwa. Sai suka ce ya halatta ka sha giyan don kawar da wannan halin da kake ciki, saboda lalura ne yanzu shan giya. Dama kuma a ƙa'ida ta usulu fiki malamai suna cewa al-daruratu tubihu al-mahdhurat. An fahimta? Wannan ƙa'ida ce ta malaman usul. Haka idan lalura ya zo, to abubuwan da aka haramta maka yana iya zamawa. Sai an haramta cin mushe ko? Ko? An haramta cin mushe. Da daman alade duka an haramta. To amma idan aka samu hali na yunwa ta yadda ba abinci, misali kamar halin da 'yan Gaza suke ciki, suna matukan halin yunwa da an ruguza ƙasansu, an ba abinci da ke zuwa musu wadatacce. To sai mutum a wani matakin ya nema abinci bai samu ba, sai ya tadda mushen nama, ya halatta ya ci. Mushe ya halatta ya ci. Sai ya tadda ba wata nama sai naman alade, ya halatta ya ci. Saboda halin da yanzu magana ake ta a rayuwa, magana ake ta a gina jiki ba, magana ake ta a rayu. A wannan matakin zai ci naman alade, zunubin ya fada a kansa. Kaga me ya kashi cin naman alade? Lalura. Saboda ya buga dama hagu, ya yi ikuwar da zai yi, amma bai samu abin da yake buƙata ba. To a wannan matakin sai aka ce an halasta masa wa cin naman mai cin naman alade ko mushe a wannan mataki da ya samu kansa, ko kuma shan giya. To mas'ala da gaba, to sai shi wannan makarin sai kiyasin cewa yanzu mace ne kuma ta shiga halin kakanuka yi, ta rasa dama hagu abin da za ta ci, ta rasa abu wanda zai, to kuma sai wani ta nemi taimakon shi, sai ce ba zai bata ba sai ya zina da ita, in ba haka ba sai dai ta mutu. An bayyanta? To a nan za ta yadda ko ba za ta yadda ba? Eh? Za ta yadda ko ba za ta yadda ba? To sai malamai suka yi fatawa, wasu suka ce, amma mafi yawan malamai sun tafi akan cewa sai wasu shashi ne na malamai suka ce za ta yadda. Amma a wasu shashi na malamai sai suka kasa, suka ce sai in wanda ko mutum a ce zina da wata, sai in wanda aka ce bai halatta ba, in ya zamanto wanda za a zina da ita, ita ma tilasta mata aka yi, to bai halatta ba yayi. An fahimci abin da kyau? Ko kuma mata aure, ita ma bai halatta wani ya zina da ita ba a tilasti, ita bai halatta ta yadda ta yi ba a babin tilasti. Wasu malaman da yawa sun tafi akan cewa ka ina abin ya yi ƙazanta da yawa. Wasu kuma suka ce a'a fa a duba lamarin nan, Ya halatta ta yi saboda ta nemi wa makanta mafita na wannan lokacin. Ko? Ta nema makanta mafita, Allah ya ga halin da take ciki. Kun bayanci abin da kyau? To wannan kenan. Wannan na gama da wannan matsala. To sai marhala ta gaba. Shin ya dace mu fitar da irin wannan fatawar a daidai wannan lokacin? Shine karatun. Inda point of correction yake kenan. Ya dace mu fitar da irin wannan fatawar a daidai wannan lokacin? Bai dace ba. Saboda fitar da irin wannan fatawa a daidai wannan lokacin, barnar da za ta haifar ya fi maslahar yawa. Shine kawai, shine gyara. Amma ba dan abin da ya faɗa ba shi a ilimi ba, yana nan. Akwai abin da da yawa mun sani a matsayinka na malami, mun sani cewa a addini akwai shi, amma ba za mu faɗa ba saboda kasantuwar yadda mutane za su fahimci abu. Kuma ilimi ne daga Allah da manzonsa. Kuma ire-iren wa'annan mas'aloli da yake nuna cewa ba kowace ilimi ba ne ake fitar da shi kowa ya sani, saboda lura da maslahan mutane. Muna da hadisi daga manzo Allah. Annabi ne ya zo ya samu Mu'azu bin Jabal. Mu'azu da kansa ya ce, na kasance ina goye a bayan manzo Allah akan abin hawa. Sai annabi ya faɗa ya ce, ya Mu'az, ya kai Mu'azu. Sai ya ce masa, inni uhibbuka, ina son ka. An fahimta? Ba zan gaya maka wata kalma ba. Ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ka san haƙƙin bayi akan Allah? Sai ce, ya Rasulullahi, Allah kaɗai da manzonsa suka sani. Ya ce, Mu'azu, ba zan gaya maka wata kalma ba. Shin ka san haƙƙin Allah akan bayi? Ka san haƙƙin bayi akan Allah? Ya ce, ya Rasulullahi, kai Allah da manzonsa suka sani. Sai annabi ya ce, haqqullahi alal ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah akan bayi shine sabauta masa, kasa masa shirka. Wa haqqul ibadi ala Allah Allah yu'azzibu man la yushriku bihi shay'a. Haƙƙin Allah kuma akan bayi, duk wanda bai masa shirka ba, Allah ya yi alƙawari ba zai masa azaba ba. Shirka kawai Allah ya faɗa shine kawai in kai ba za mu azaba ba. In dai baka yi shirka ba, Allah ba zai ma azaba ba. Da nassin wa hadisin annabi. Sai Mu'azu ya ce, ya Rasulullah, kai wannan gara tana da yawa, ba za a miƙe in je gaggaya wa mutanen gari ba? Sai annabi ya ce, la, kar ka fara, fa yattakilu, za su shantake, kar ka ba su labari. To ɗauki wannan ayar da ɗauki wannan hadisin da ayar da Allah ya ce, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Ya kai wannan manzo, isar da abin da Allah ya maka umarni. In aka samu ɗaya cikin 100, kai isar da 99, ka ɓoye ɗaya, Allah ya ce baka isar da saƙon ba. To yanzu manzo Allah ya ɓoye ilimi? Tunda ya ce wa Ma'azu kar ka je ka faɗa, in ka faɗa sai ya faɗi illar, mutane za su shantake su ce kawai malam tunda dai kawai shirka ne, Allah ba zai wa mutane azaba kuma ya aikata abin da magada ba. Ba haka ba ne? A wannan lokacin ba a samu masu faɗin haka? Akwai su. To a nan me hikimar da manzala yana tsoron? Sai malamai suka kawo kamar Bukhari, Imam Bukhari ya kawo, ina ji yayi babi a cikin littafinsa. Yayi babi a cikin littafinsa da yake nuni game da wannan mas'alar, a inda ya bayyana cewa dalilin da ya sa wato yana nuna halascin ɓoye ilimi don wata maslaha. An fahimta? A ɓoye wani fatawa ko wani ilimi don wa? Don wata maslaha. An fahimta? Kuma a daidai wannan lokaci an yi tunanin cewa me yanayin wannan zamanin da annabi da ya ce kar ka ba su bishara, annabi ya lura da yanayin ne. Amma daga baya ai Ma'azin ya ci gaba da ba da labarin hadisin, ba shine har yanzu muke jin hadisin ba. Inda Ma'azin bai faɗa ba za mu ji? Kenan daga baya har taka dab da rasuwar manzo Allah sai Mu'az ya dinga faɗan hadisin. Kuma annabi ya ce mai komai ba, amma a baya ya hana shi, daga baya kuma bai hana shi ba, har labarin ya zo mana yanzu. To yanzu wannan hadisin ire-irensa suna da yawa. Na rantse muku da Allah akwai hadisan da mun san su, in mun faɗa muku wallahi sai kun shantake. Hadisai ne masu rahama, masu maganar rahama ruwa ruwa mala, in aka faɗa ma sai ka ji cewa kai ba ma wanda zai ji zai shiga wuta kawai. Amma ni ban fiye da in raka kawo wannan hadisi ba saboda na san irin mutanen da muke rayuwa da su. Kana karanto irin wayannan hadisan to shikenan, wani kawai ka ce kare tuba.
Ka ce kai kai tuba, ya ci gaba da abin da yake. Haka kaga bayyana irin fatawa a daidai irin wannan lokaci akwai wa? Akwai matsala a cikinsa. Akwai matsala a cikinsa. Yasa Bukhari, Muslim, kamar yadda Muslim ya kawo, Bukhari ya kawo hadisi mai namba ta 128, haka Muslim ya kawo hadisi mai namba ta 53, ya kawo jawabi game da cewa an duba yanayin wannan zamanin ne. An fahimta? To saboda haka ga a irin wannan ashe ana duba yanayin zamani da irin fatawar da ya kamata a yi. Kaga dai in mu inda san samu ne shi a irin wannan fatawar da yayi, sai ba in wata ne ta tambaye shi sai ba ta ansan dare tsakanin shi da ita. In ni ne ma ba zan ce ta yi zinan ba, cewa kawai zan yi man taraka shay'an lillahi awwadahu Allahu khairan min. Duk mutumin da ya bar wani abu saboda Allah, tsoron Allah, Allah zai canza masa abin da ya fi shi alkhairi. Shikenan kawai sai in kawo mata wannan hadisin, sai in ce kawai ki ji tsoron Allah, Allah zai baki yadda zaki, kuma zai bata. Ah, to da mutumin mun sani akwai lalurin da zai kai ka wani mataki, amma akwai ƙarfin imanin da ba zai baka kuma ka karɓi lalurin ba, sai kuma Allah ya baka dama ka karɓa. Ai akwai wanda imani ne in yayi rauni kawai sai ka ji kawai. Akwai wanda kuma ƙarfin imanin su bai ba su dama su yi irin wannan lalura. Wannan akwai wanda wallahi gwamnati ta mutu, akwai wanda ta zaɓi ta mutu da ta yi zina dan a bata wani abu, saboda ƙasƙancin da wulaƙancin ya kai ƙarshe. An bayyana abin da kyau? Allah akwai wanda zai ta mutu, ta zaɓi ta mutu rumus da ta yadda da wannan tsarin. To amma fito da fatawa irin wannan Bakari bai kyauta ba, saboda mutanenmu na wannan zamanin neman hanya suke. Kawai a ba su dama su shi su. Mun je lahira su ce mu muka faɗa, kaga daga nan mu Allah zai kama, ko ba haka ba? Haka mutane in sun kira ni sun ce malam mun aikata laifi kaza, Allah bana musu sauƙi. Zan nuna maka akwai rahama, amma sai in ce kai ko wani irin abin da ya kai ka zuwa ga wannan abu, wani irin mutum ne kai, ko ba haka ba? A'a, mutum zai zo ne ya ce yayi kaza, kawai sai ka ce ha to ai aka to ai ka san Allah mai yafiya ne, tunda dai ka tuba ai ka gode Allah kawai. Ba haka za ka gaya mishi? To akwai wanda wallahi an ka mishi haka gobe sai ya koma. Ai akwai wanda ya taba kira na ya ce wallahi malam na yi na yi in bar kaza na kasa, laifi ne ke wa Allah. Ya ce malam na yi na yi in bari na kasa, na yi na yi in bari na kasa, ban san ya zai ba, shine na kira ka nake neman shawara. Ya ce ka kasa bari ko? Oke, ka kasa bari ko ba haka ba? Ah, to yanzu me yake so in ce mishi? Wai shi ya kasa bari. Na ce ka kwatanta abin da kake da kuma wutan da Allah zai jefa ka. Ka yadda araditum bil hayatid dunya min al akhirah, kun yadda da rayuwar duniyan sama da lahira? Ai na akwai wanda ta kira ta ce ita mata aure ta yi zina. Ke mata aure kin yi zina? Na ce kuma kika iya kira na ke gaya mun. Ya karama kalla, to shedan ne, sharrin shedan. Na ce okay, to yanzu me yake son gaya miki? Kin yi zina? Ki yanzu ba za ki duba mutuncin kanki ba? Ki duba abin da ya kamata, ki duba makoman ki a lahira, ki duba makoman ƴaƴanki. Abin fa da kika yi yana fa da girma fa. To irin wannan tsorata su ake yi. An bayyanta su gaga wuta nan rigirgi a gaban su. To wani sai ka mai haka zai tuba. Musamman hali irin namu da 'yan Najeriya. Ɗan Najeriya ka ga yana wani abu ka ce kai bari, ba zai bari ba. Sai ka zo ka dake shi ka ce kai bari, sannan zai bari. Ai ku security kusa haka. Ɗan Najeriya ba a lallaba shi. Ai ka ce mai kai bari kamar ka ce ne. To sai ka lura ko ka lafke shi ka ce kai bari sannan zai bari. To mutanen mu in ana lallaba su wallahi an ba su lasisin su ci gaba da abin da suka ga dama ne. Haka irin wayannan fatawoyin ba ma buƙatar sa wannan zamanin. Wuta kawai za mu yi ta wa mutane. Ai mun san ayoyin rahama, mun san hadisan rahama, mu ma kan mu rufe ido muke da wannan hadisan mala. Yawwa. Ni na karo da irin wannan hadisan ma ban ma fiye san karanta su ba, na fi so in nemo inda wuta wuta yake saboda mu dawo ga Allah, ko ba haka ba? Amma ina karanta ina a masha Allah, kenan duk wannan laifin da nake duk ba komai ba ne. Kaga akwai matsala, ko ba haka ba? Wato kana karanta hadisan, kana karanta ayoyi, kuma wallahi sharrin shedan ne. Shedan yana da madakil. Je ka karanta littafi mai suna Talbisul Iblis, ka je ka ga hanyoyin shedan. In kai malami ne ya san hanyar da zai biya hallaka ka. In kai jahili ne don amma tafi sauƙi, ko so ba ne, ko ba haka ba? To amma me In kai malami ne kawai zai dinga ɗebo ayoyin rama, ai karama kalla, har ma ka ji mutane suna cewa ku dai ku daina biye ta malaman nan, za su iya saba wa Allah, Allah kaɗai ya san me suke a yafe musu. Mu kuma ni da kai ba wani bambanci malam, duk ɗaya muke a wajen Allah, ba wani abu da zai a yafe mu, ni ba ban sani ba, ko ba haka ba? Da ni da kai duk ɗaya ne. Amma ka ce wai a karama kalla an kaga malamai sun yi kaza, su sun san me za su yi, sun san wurin da za su yi, to wannan da malaman bid'a kake kenan. Mu kuma ba malaman bid'a ba ne. Mu duk me annabi ya ce, qul inna ma ana basharun mislukum, me yuha ilai, ya ce ni ma irin ku ne, wahayi kawai ake mun, bambanci na da ku kenan. Da bare ka ce wasu su malamai ta su fitawa daban suke, su in sun saba wa Allah akwai zikirin da za su yi, wa gaya maka? In akwai zikirin da za su yi, gaya mana wanda ya musu wahayi ya yafe musu. Sannan daɗin ƙara, malaman bid'a ɗabi'an su ne na fatawa akan sassauci. Shi dai makarin na masa adalci akan wannan babu. Amma malaman bid'a gayar su haka suke, su suke ɗore maɓannata gindi yin abin da suka ga dama. Yan fim ne, yan waye ne, duka. Ke yasa za ga yan fim ɗin nan galibin su yan bid'a ne. Kana ganin ɗan fim ɗin duniya, kana bincika me aqida sa, ga ɗan bid'a ne. Ka je ka duba, na baka assignment, kana duba za ga duk yan bid'a ne, saboda an ba su lasisin su yi komai ba komai, kana son shi an gama. Ba haka ba ne? Wala haka suke, shine tsarin su. Mu kuma wala ba haka ba ne. In kana son shi, ka je ka duba nawa ne Ahlus sunna a cikin su. In ka duba mawaƙan nan da yan bid'a ne, galibin su yan bid'a ne, ko ba haka ba? In sun tashi ma sai ga yarinya ta sheki aya kawai ta gama, kawai sai ta je gaban shehi waye ya sa mata albarka. Mu in kika zo wa'azi za mu miki, ba wani maganar albarka. Ai ba ki da albarka. Ina kika ga albarka? Kawai yarinya za a ga fa ta gama rawar TikTok, ta gama waye, kawai sai ta je wajen shehi ta akara maka Allah ga ma sa mana albarka, zai dafa kanta haka, Allah ya miki albarka, ai ke masoyiya shehu ce, duk komai ma an gama. To wai shine an gafarta mata zunubanta. Shi kenan gobe za a ganta. Shi yasa ba sa yarda su yi alaka da mu, sun san kar ta san kar, ba sa yarda su yi alaka da mu. A ba sa yarda, saboda muna zuwa sun san in dai za mu mata wa'azi to gobe ma za ta ce ba za ta yi fim ba, saboda wa'azin ya ratsa ta. Amma su fa a sai yasa suke neman su Malam Ibrahim Khalil Kano, irin su Malam Ibrahim Khalil, su ne malaman nasu, da irin su Digital Imam, duk su ne malaman nasu. Duk haka ake tafiya. Amma ina za su neme mu? A kana zuwa za mu nuna maka wutan jahannama, in baka ji tsoron Allah ba to shiga za ka yi. An fahimta? Gobe in an je lahira za ka tabbatar da mu masoyanka ne, dan ka bi Allah ka je aljanna. Amma na rantse muku da Allah, wa'annan mutanen da ake dora su akan abin da bai dace ba, sai sun yi uwa ka ubanka da wayannan malama a gaban Allah. Ka'ida dai da nassin Qur'ani. Allah ya ce yawma tuqallabu wujuhum fin nari yaquluna ya laitana me atana Allah wa atana ar-rasul wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubura'ana fa adalluna sabila. Allah ce ranan da za a kifa fuskokinsu akan wuta, a ranan ne mujirmai da kafirai za su ce ina ma da mun ma Allah da manzansa biyayya, nadama ya fi dubu. Me za su faɗa? Sai Allah kama an tambaye su, to suwa kuka wa biyayya tunda ba manzo Allah kuka biyayya ba? Sai su ce wa qalu inna atana me sadatana, mun yi biyayya ne ga shugabanninmu, wa kubura'ana da manyan malamanmu, fa adalluna sabila, suka batar da mu anya. To yanzu ya kuke so a yi kenan? Qalu rabbana qatihim bi'ifaini min al'azabi. To mu Allah abin da muke so, duk da mun san mu ma dai wutan za mu je, to dan Allah azabar su tafi namu, tunda su suka batar da mu, in an tashi musu a ninka nasu, saboda mu dan ji sanye sanye a rabu. Wal anhum me la'anan kabira, Allah ka tsine musu tsinewa mai girma. Wallahi abin da za su yi kenan, uwa ka ubanka za su yi. A shi yasa gwamma ku zage mu a duniya ku gane a lahira mun tsira, mun gaya muku gaskiya, ko ba haka ba? In ya so ka soma a yadda muke, muka kima a yadda muke, shikenan. Amma ka zo ka kawo wannan fatawar media, ai yana daga cikin fiqihun malami da fahimta da zurfin tunaninsa, yana duba ahwal, zarful zaman da zarful makan kafin ya magana, da yanayin zamani da guraren da za ka yi magana. Akwai mas'alar da yanzu in ɗalibai ne a gabana wa'inda suke ɗaliban ilimi, zan iya gaya musu komai na ilimi. Akwai matsalar da yanzu ba zan iya fara muku ita ba. Ko ka min tambaya sai dai maka gewaye gewayen ce a dan na fito da ita nan sai ba za ku fahimce ta ba, sai a tashi a ta hayaniya, an kasa gane wato a tashi a ta hayaniya. Amma idan ka je guraren da karatu ya ratsa su, to kana iya ɗauko matsala ka tattauna ta.
To hadisin annabi ne kuma an kawo, kuma hadisin ya inganta. To karka kawo abin da mutane ko za su shagala su shantake su ta saba wa Allah, ko kuma abin da zai sa mutane kuma su kyamaci addinin Allah. Akwai abin da kana kawo mutane za su ce kai wannan kuwa a ce annabi ya faɗa, kuma annabin ne ya faɗa, amma sai dai baka kawo shi hanyar da za a fahimce shi ba. Shikenan. Allah ya kiyaye. Wannan shine amsa game da wancan mas'alar. Saboda na ga media ana ta rubutu, ana ta sharing, a ce to gata. Shi dai makare ji tsoron Allah. Kar ku buɗe mutane ƙofar sabawa Allah. Ku bar mutane, ku bar mu a hakan ma da muke ta maganan azabar jahannama. Ya mutane suka gare, ana ma bin Allah? Wuta wuta fa muke yi. Amma mutane ka duba yadda suka zama sai a hankali. Eh? To bare kuma a zo a ce an samu malamai sun suna cewa ai ba komai, ai da lura ne. To akwai wanda za ta je ta yi abin da za ta yi da fatawarka. Ta ce lalura ne kuma wallahi ƙarya take. Shi yasa shi ma da ya fahimci ya ballo ruwa sai ya ce ku ji da kyau fa, la ce in ta kusa mutuwa. Saboda shi ma ya ballo ruwa.